Bismillahirrahmanirrahim. Kowa iya allonsa, babi na 48. Abu biyu ne kawai zai hana ta zuwa gida, takurar Mami, don Mami ma ba barinta za ta yi ba, ita kanta hawan jini za ta saka mata, ba za ta duba halin da take ciki ba. Zagin Jamil kawai za ta ringa yi, tana ta kawo kuɗi a siyo kaza, ta kawo kuɗi a siyo kaza. Amma ba don haka ba, gida za ta tafi ko za ta samu nutsuwar zuciyarta. Duk halin da ta shiga daga lokacin da ta san ya yi aure zuwa yanzu, duk ba ta ji ta a cikin tashin hankali da damuwa ba kamar yau da ta tabbatar wajen Nana zai je ya kwana. Duk da jirin da ke kwasarta, haka ta zura hijabinta ta fito da kuɗi a hannunta, don a yanzu ba abin da kawai zai gusar mata da hankali take nema, idan ba haka ba zuciyarta za ta iya bugawa idan ta tuna Jamil na wajen Nana. Ba ta manta rawar ƙafar da kukan da Jamil ya yi a darensu na farko ba. Ba ta manta irin abubuwan da ya yi ba, ta san duk sai ya yi wa Nana. Ko da ta fito, Amal da ke maƙale da waya a kunnenta ga kaza tana ci, ta bi ta da ido har ta fice daga falon. Ƙasan layinsu ta haɗa magunguna masu ƙarfi da za su saka ta bacci mai nauyi ta dawo, still Amal na zaune inda ta barta. Bata ko kalle ta ba ta nufi ɗaki. Tana cire hijabinta Amal ta shigo tana, "Anty Nimra, wai don Allah shaye-shaye kike so ki fara saboda kawai mijinki ya yi aure? Haba mana, ko sallar magariba da isha baki yi ba, ki yi sallah ki ci abinci ki kwanta, amma shine za ki fita ki siyo maganin da zai bugar da ke saboda tsananin kishi." Nimra ta ce, "Amal, sa'ar ki ɗaya ba ni da ƙwari, na rantse da Allah da baki isa kwanan min a gida ba. Zuwanki ba abin da ya tsinana min sama da wani ƙarin ɓacin ran. Ta ya za ki fahimci halin da nake ciki bayan ke budurwa ce? Ta ya za ki gane tashin hankalin da nake ciki? Amal, idan na tashi shan, dan Allah ki zo ki hana ni. 'Yar iska kawai, ba wacce ba ta kishin 'yar uwarta." Daga haka ta nufi banɗaki da magungunan a hannunta, don ba ma za ta bar su a ɗakin ba Amal ta kwashe mata. Alwala ta yi ta fito, sai da ta yi sallar magariba da isha duk ba ma ta san mai ta karanta ba. Ta san dai Jamil ne a ranta, tana hararo yana siɗe Nana kamar yadda yake mata. A gaggauce ta yi sallah saboda zuciyarta suya kawai yake mata, so take kawai tunanin Jamil ya bar kanta. Maganin ta hau ɗirkawa kanta, ta yi overdose yadda bacci zai kwashe ta da wuri. Sai dai har ta tafi awa ɗaya bacci bai zo idonta ba. Juyi kawai take a kan sallaya. Wajen ƙarfe 12 Amal ta shigo ɗakin, ta wuce kan gado ta kwanta. A ɓangaren Jamil kuwa, har ya iso gidan Nana Nimra ce kawai a ransa. Ji ya rinƙa yi a ransa dama yana da damar da zai cire ta daga cikin damuwar da take. Yana fakin ya fara shaƙo ƙamshin turaren da ya saka shi lumshe ido. Daga ganin gidan da yadda ya yi tar ka san gidan amarya ne. Haske da fulawoyi ya kwanta tsakar gidan, ya yi kyau sosai. A hankali ya nufi cikin gidan da ledoji a hannunsa. Ya san tun ɗazu ma ya kamata a ce ya iso, amma Nimra duk ta hana shi zaman lafiya. Falon tas yake da sababbin furnitures da carpet da ke shimfiɗe a tsakiyar falon. Kowane kusurwa na gidan kuwa tashin ƙamshi kawai yake. Ɗakin da yake kyautata zaton Nana na ciki ya nufa, don a ciki aka sa babban gadon, ɗayan ɗakin da yake nashi kuma aka saka ƙaramin gado. Tuni ya ji bugun ƙirjinsa ya sauya na tunanin zai kasance dai da Nana yau, ba gudu ba ja da baya. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. A kan sallaya ya hango ta a zaune ta haɗa kanta da gadon da wani farin carbi a hannunta da ya sha ƙunshi, tana lulluɓe da lafaya. Iya yatsunta da ta sa zobuna biyu kawai yake iya hangowa. Shigowarsa bai sa ta ɗaga kanta ta kalle shi ba, ya dai ji ta amsa sallamar ciki-ciki. Nana tun da aka watse aka bar ta a ɗakin.
Da take tunanin kamar mafarki take bata isa mallakarsa ba ta buga tagumi tana tunanin makomarta a gidan Jamil da ta fara ganin sauyi a wajensa daga dawowar Nimra. Gani take da auren Jamil da gidan da aka kawo ta duk kamar a mafarki take. Don rashin nutsuwa zuciyarta ya sa ta kasa tashi ta zagaye gidan da a yanzu yake matsayin nata. Abu ne da ko a mafarki bata taɓa kawowa ba. Duk da gidan bai kai na Nimra girma ba, amma ya haɗu iya haɗuwa. A hankali ta hau shafa tamfatsetsen gadon da take zaune a kai. Lokutan baya idan tana gyara wa Hajiyar da ta kore ta gado tana shimfiɗa ne tana "Allahumma arzuƙuni." Abu ne da ko kaɗan bata taɓa kawo wa kanta ba. Sai gashi wai yau ita ce da haɗaɗɗen gida da gado da sai 'yar gata za ta samu irin shi. Hawayen farin ciki ne kawai ke zubo mata. Ranta ne kawai ba za ta cire ta ba wa Jamil don ta kyautata masa ba, amma biyayya kam sai inda ƙarfinta ya ƙare. Hindu ta faɗo mata ya sa ta miƙe da sauri don a cikin kayan da ta bata akwai wani ƙaramin zuma da ta ce ta shanye idan an kawo ta. Wajen da aka ajiye mata akwatin ta nufa da bala'in saurinta ta buɗe ta ɗauko ledar ta ciro zumar da ya sha naɗi ɗan ƙararrami. Ta maida ledar ta rufe ta koma kan gadon ta hau ƙoƙarin buɗe zumar. A jikin zumar ta ga an sa "Ɓata gidan kishiya. Idan har kika sha zumar nan Jamil ya kusance ki, ni na faɗa miki ba zai ƙara jin daɗin Nimra ba. In dai kika sha zumar nan kin ƙwace fa Jamil kenan." Maganar Hindu ya dawo mata. Jiki na rawa ta kafa zumar a bakinta sai da ta shanye tas har tana zuƙo zumar ta ga ya ƙare kafin ta sauko da hannunta. Har lokacin tsiyaya take tana jin wani iri a jikinta. Ganin 8 ta wuce Jamil bai zo ba ya sa ta ji hankalinta ya fara tashi da tunanin ko yau ɗin ma ba zai zo wajenta ba. Ko dai Nimra ta riƙe shi ne ta hana shi zuwa wajenta. Ko kuma dai Jamil yanzu ya tsane ta ne shi ya sa bai zo wajenta har yanzu ba. Hawaye ne ya hau zubo mata tana jin wani irin fargaba da tunani idan bai zo ba ya za ta yi kenan. Yanzu idan ya ce ya sake ta fa? Da iya Nimra zai zauna, ita ba ajinsa ba ce ba. Tana wannan saƙe-saƙen har 9 ta yi, zuwa yanzu sai ta ji ta karaya. Ta san da ƙyar ma Jamil ya zo don yadda yake ɗoki ranar da aka ɗaura musu aure kamar ya cinye ta a zauren gidansu ba ta kawo idan an kawo ta ana watsewa ba zai duro gidan ba. Miƙewa ta yi ta nufi banɗakin cikin ɗakin don ta yi alwala ta zo ta yi sallar isha da ta zauna zaman jiran Jamil ne ko zai ja su sallah idan ya zo. Har ta idar da sallar ta zauna tana jan carbin ta a hankalin sam ba a jikinta yake ba. Motsin da ta jiyo a falo ya sa ta sauke ajiyar zuciya tana tunanin ƙila shi ne. Hawayen da take ta mayarwa ta bari suka hau zubo mata. Har Jamil ɗin ya ƙarasa wajen da take ya ajiye ledar a gefenta ya tsuguna a gabanta ya ɗaga lafayar ya hau leƙa fuskarta. "Amaryata, na barki kina ta jira na ko? Ki yi haƙuri." Nana rufe idonta ta yi tana jin ƙirjinta na bala'in bugu kamar zai faɗo. Jikinta har wani rawa ya ɗauka duk bata san dalili ba. Zuwan Jamil ya sa duk wani fargaban da komai ya gudu ya bar ta, sai kuma tsoron kasancewa da shi a daren yau ya dawo mata duk da daɗin da take ji da ganinsa. Jamil kallon Nana kawai yake yana jin shi ma jikinsa na ɗan rawan da ganin yadda ta yi bala'in kyau, ƙamshi na ta tashi a jikinta. Hannunta ya riƙo ya miƙar da ita tsaye, har lokacin idonta a rufe yake yana kallon yadda jikinta yake rawa. Wani irin runguma ya kai mata tare da sakin ajiyar zuciya. Iya tudun ƙirjinta kawai ya ji shi a jikinsa ya sa ya ji hankalinsa ya ƙara tashi. A hankali ya janye ta daga jikinsa ya hau warware lafayar daga jikinta. Nana kuwa ta ƙara rufe idonta ta ƙanƙame jikinta, tana jin wani sabon tsoron na ƙara rufe ta. Idonta a rufe ta yi Ta ji ya kai wa ƙirjinta kiss. Ya kira sunanta can ƙasa-ƙasan maƙoshinsa. Kamar mayunwacin zaki ya hau aika mata da zazzafan saƙo tun suna tsaye sai gashi sun zube a ƙasa. Ta ɗauka zai bari su yi sallah raka'a biyun da ake yi ko su ci kazar da ya shigo da shi, sai dai daga yadda yake rawar jiki ba ta jin zai yi ɗaya daga ciki. Jamil kuwa ƙamshin da ke tashi a jikinta ya sa ya ji yana neman fita a hayyacinsa, so kawai yake ya kasance da Nana. Da ya ji jikinta ya yi masa laushi tuɓus ko'ina tsoka, ga ƙirjinta da ya fi ko'ina tsone masa ido. Kasa danne kansa ya yi wajen bi da ita a hankali duk da ture shin da take sam bai kawo don ɗan wasannin da ya yi da ita zai saka ya ji ta a jiƙe jagab ba. Dan da hannu yake so ya yi wa kansa hanya amma sai ya ji ta a bala'in jiƙe. Kamar ta ingiza shi da ƙyar ya ɗauke ta yayi kan gado da ita. Ko magiyar da take ba ji yake ba ya hau ƙoƙarin samawa kansa nutsuwa. Jiƙewar da ta yi ya taimaka masa sosai wajen shigar ta duk da ƙyar ɗin ya wuce. Ba abin da ya ringa ganewa saboda duniyar da Nana ta kai shi. Sunanta kawai ya ringa kira. Nana kuwa azabar da ta ji na shigarta da ya yi da ƙarfi ya sa ta sakin ihu da magiyar da ya ƙyale ta. Duk ta inda yake tunanin Nana ta wuce nan, kalmomin soyayya kawai ya ringa mata. Nana kuwa azabar da ta sha ya sa ko ɗaga hannu ta kasa. Tana jin yana shafa ta ya ji daɗin kasancewa da Nana fiye da tunanin mai tunani. Da a ce ta ƙware kamar Nimra ya san da har sumewa sai ya yi. Dan daidai da kiss ɗin ba ta iya kamawa ba, shi kaɗai ya ringa abinsa. Ya san a hankali za ta koya. In dai ta iya yadda Nimra ke masa, in dai ta iya yanda Nimra take masa ya san zai fi haka jin daɗi. Ƙirjinta ne kawai ya ga ya fi ƙarfin riƙon hannunsa, na Nimra shi ne daidai irin wanda yake so. Yadda take sauke ajiyar zuciya ya sa ya matsa kusa da ita yana "I'm sorry, na ji miki ciwo ne?" Ba ta ba shi amsa ba, shi dai ba zai iya gane komai ba don ya san dai budurwa ce amma jiƙewar da ta yi ya taimaka bai sha wahala sosai ba, saɓanin lokacin Nimra da sai haƙura ya yi a ranar sai washegari. Washegarin ma da rabi da rabi ya ringa shigarta har ya shige gaba ɗaya, ba ta kai dai Nana jiƙewar ba. Tunanin nan da ya yi ya sa Nimra faɗo masa a rai. Ya ɗaga kansa ya kalli agogo ya ga ƙarfe 1:30 na dare. Miƙewa ya yi ya jawo gajeren wandonsa ya sa ya ɗauko wayarsa da ke ƙasan dan daga kazar da komai a ƙasa ya watsar da su. Kan gadon ya koma ya zauna ya kira lambar Amal. Sai da ya mata miss call uku a na huɗu ta ɗauka cikin muryar barci. Ya kira sunanta da "Amal, ki yi haƙuri na tashe ki. Nimra fa ta yi bacci kuwa?" Ga ta can dai a kwance a kan sallaya ta yi bacci. A kan sallaya kuma har yanzu kukan take ne? Hmm. Ga ta dai can ina ga ta gama kukan bacci ya ɗauke ta. Amal, don Allah ki kula da ita ta ci abinci kuwa? Ba ta ci ba fa ni zagina ma ta ringa yi. Ki yi haƙuri Amal, ki ɗan kular min da ita da safe zan zo insha Allahu. Ba matsala Amal ta ce. Na ji kin ce a kan sallaya take kwance, don Allah ki tashe ta ta hau kan gado. Tom shikenan zan tashe ta, kar ka wani damu, sai da safe. Daga haka Amal ta kashe wayar. Ya zuba wa wayar ido yana jin tsananin tausayin Nimra na ƙara rufe shi. Motsin da ya ji Nana ta yi ya sa ya juya ya kalle ta sai ya ga shi take kallo. Murmushi ya sakar mata yana zuma ta, dama ba bacci kike ba ko? Ko na zo na ƙara ne? Nana azabar da take ji a ƙasanta ya sa ta kasa ko da ƙwararren motsi. Jamil sam bai bi da ita a hankali ba. Tana cikin jin zafi da raɗaɗi ta ji yana waya inda ta jiyo ɗan bashi baya ta yi ta zuba masa ido tana kallon shi.
Wani irin nauyi ta ji ƙirjinta ya mata da yau da ya kasance daren farkonta Jamil ma ya kasa manta Nimra. Ita kanta ta.